Daidai lokacin da ake shirye-shiryen ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, wato ranar 9 ga watan 12 na kowace shekara, hukumar EFCC reshen jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin shugabanta Dr. Benedict Obi ta shirya wani taron masu ruwa da tsaki da shugabannin addinai da na al'umma da ɗalibai domin wayar da kan matasa akan illar shiga harkokin da ba su dace ba na almundahana. A lokacin wannan taro an zaɓo ɗalibai daga makarantu daban-daban baya ga shugabanni a ɓangaren addinai da na al'umma domin zama don tattaunawa don samun mafita da hanyar da za a wayar da kan matasa domin zama nagari, musamman akan al'amuran da suka shafi rayuwarsu. Tun da farko a zantawar mu da ɗaya daga cikin jami'ar wannan hukuma ta EFCC, ya yi mana ƙarin haske dangane da dalilansu na shirya wannan zama domin tattaunawa da matasan.
Farko dai, kamar yadda ka buƙata, sunana Nasiru Salele, ni ne Head of Legal and Prosecution Department na EFCC Kaduna Zonal Directorate. To, kamar yadda muka sani dai, 9 ga wata na wannan watan an yi Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware shi a matsayin World International Anti-Corruption Day. To, a dangane da haka ne muke wannan ɗan activities ɗin kafin zuwan ranar. To, makasudin dai shi wannan taro town hall meeting ne wanda aka yi shi domin a tara duka masu ruwa da tsaki wajen wannan tafiya ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Akwai civil society organizations, akwai malamai, akwai sarakunan gargajiya, akwai ICPC, akwai police da duk sauran mutanen da ka gani nan wurin. Duk kowa na To, abin da muke so, gangami ne muka yi saboda mu zanna mu kawo shawarwari, mu fahimci juna kan wannan tafiya.
Me kuke son cimma?
Haka su ma wakilan ko shugabannin addinai ga abin da suka bayyana dangane da mahimmancin wannan zama da hukumar ta EFCC ta shirya a Kaduna.
Sunana Reverend Ma'aji Caleb, ni ne shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya reshen jihar Kaduna, wanda a yau muna da kyakkyawan farin ciki domin gayyatar mu da aka yi mu zo mu zauna a wannan zaure na tattaunawa akan wannan babban damuwa da ya addabe mu gaba ɗaya na cin hanci. Cin hancin nan akwai 'yan siyasa suna da nasu, gwamnati na da nasu, mu ma muna da namu, ɗalibai na da nasu, matasa na da nasu, malaman makaranta na da nasu, 'yan kasuwa suna da nasu. Wannan ya addabe mu gaba ɗaya, kuma sai mun yi kuduri a cikin zukatanmu na jin tsoron Allah da kuma sa Najeriya a gaba. In ba haka ba, za mu samu ci gaba. Amma da a roƙona da jin daɗi na shine wannan taron da aka yi yau ya zama manuniya da kuma wayar da ma mutane kai, domin an koya an kuma koyar.
Sunana Professor Muhammad Shafi Abdullahi, Chairman na Jama'atu Nasril Islam a jihar Kaduna. Gaskiya wannan taro wanda shi ni a wajena shine na farko wanda wannan kwamishin na EFCC ta shirya a daidai wannan lokaci ko kuma wannan rana na tunawa da wato ranan da aka kafa irin wannan hidima na ƙoƙarin yaƙi da cin hanci a duniya. To, ya yi kyau ƙwarai da gaske. Kuma ni ina ganin irin wannan taron ya kamata lokaci-lokaci ya zama ana shirya shi, saboda yana da amfani ƙwarai da gaske. Don ta nan ne jama'a za su iya sanin aikace-aikace na wannan kwamishin ɗin. Kuma za a iya taimaka musu ta yadda za su yi su kare kansu da 'ya'yansu da ofisoshinsu, kamar yadda aka yi bayani a nan wurin.
To koya matasan suke kallon wannan zama da hukumar ta shirya domin wayar da kansu akan al'amuran da suka shafi yaƙi da cin hanci da rashawan? Tambayar da muka yi ma wasu daga ciki kenan, ga kuma irin ƙarin bayanin da suka yi mana.
Da farko dai sunana Yusuf Muhammad, na zo ne daga makarantar Badarawa Government School. And wannan abu da aka yi na wayar da kai mun ji daɗin shi, kuma mun ƙara samun wasu abubuwa a kai. So dama bai kamata mutum a ce yana nan baya da sana'a sai dai neman zamba cikin aminci. Wasu su aje kuɗi ya ɗiba, ko kuma ka je ka yi yahoo ko dai wani abu dai na aikin banza dai wanda bai kamata ba.
To mu ma mun yi benefiting cewa wannan abu babu kyau, kuma Yahoo Boys ba aiki ba ne mai kyau, kuma dai ya kamata mutum ya nema aikin yi a rayuwa. At least idan baka zuwa makaranta, make sure ka je dai ka samu ilimi, ka dai san sana'an da kake yi wanda zai dinga kawo maka incomes ɗinka, ba ka zauna kana neman kuɗaɗen wasu ba ko wani irin wani dai abu na ɓatanci a gari.
Sunana Fatima Musa. Sannan kuma wannan taro da EFCC suka haɗa ya suna sun wayar mana da kai, kuma sun tabbatar mana da cewa su za su ɗauka matakai da zai hana matasa faɗawa irin yanayin da sauran matasa suka faɗa a baya.
Sunana Bello Musa Bello, ƙofa wanda yake serving a nan jihar Kaduna. Zan iya cewa gaskiya wannan shiri ya kayatar, sannan yana da ilmantarwa kamar da cewa yanayin yadda ake fama da rashin ake samun matsaltsalu haka ta wajen fraudsters da ke damun al'umma. So gaskiya ci gaba ne sosai, kuma yana da kyau a ringa wayarwa mutane da al'umma kai akan lokaci bayan maybe da shekara a ce ana samun irin wannan taro ko da sau ɗaya ko sau biyu a shekara. Yana da kyau gaskiya, shine zai sa mana kishin ƙasa da kishin ba za mu taɓarɓarar da ingancin rayuwar.
Wannan da ya zama zama ne wanda aka shirya shi ƙarƙashin jagorancin shugaban ita wannan hukuma ta shiyar Kaduna, Dr. Benedict Ubi, wanda ya ga dacewar shirya shi a wannan lokaci domin wayar da kan matasan don zama nagari akan al'amuran da suka shafi rayuwarsu ta yau da kullum. Haruna Ibrahim Nasarawa.